Biyan da ɗan ta'adda ya zauna gaban gwamnati, gaban malamai, gaban manya, yana emphasizing, yana jin kanshi, ga bindigogi, ga harsasai, ga abubuwa, ga ƴan kwanci, yana emphasizing in an kashe masu wane su ma za su yi kaza, yana maganganu na isa. Yau a kama mutane, a je a yi garkuwa da su a daji, a tsare su, ana gana masu azaba, a ɗauki yaro jinjiri a jefa shi cikin ruwan zafi, ko mace. Wani sanata, kai ina kyautata zaton ko na fito na ambaci sunan shi, wallahi ban saba ma ƙa'idan Najeriya ba, kuma ban saba mashi ba, kuma na ambace shi ne da alkhairi.
Allahu akbar.
Mai girma Sanata Kawu Sumaila ya buɗa mun wani hoto, kuma ya turo mun shi ma a layin wayata. Ga wata mata, 'yan bandit ɗin nan sun kama ta, sun taru, wannan ya jima'i da ita, in ya gama wannan ya zo ya jima'i da ita, in ya gama wannan ya zo ya jima'i da ita, in ya gama wannan ya zo ya jima'i da ita. Tun ana yi mata abin bisa nishaɗi har ta fita cikin hankalinta. Ya ce min, wallahi billahi malam, ina jin tsoron tsayuwa ta gaba ga Ubangiji na idan alkiyama ta tsayu. A matsayina na sanata a yau, wallahi ban san me zan gaya ma Allah ba idan alkiyama ta tsayu kan wannan abin da yake faruwa wanda ba na iya hanawa. Ya ce wallahi ban san abin da zan gaya ma Allah ba. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dubi ɗakin Ka'aba, ya ce, Ka'aba, kina da girma, kina da haiba, kina da kwarjini, kina da mutunci da ɗaukaka a gurin Allah da gurin kowane mumini musulmi, amma darajar ran ɗan adam guda ɗaya tak ta fi ki a gurin Allah. A wani hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, man a'ana ala qatli muminin walau bi shadari kalima ya'ti yawmal qiyama maktubun baina ainihi ayatun min rahmatillah. Wanda duk ya taimaka akan a kashe wani mumini da rabin kalma, ba da cikakkiyar kalma ba, ya ce ku ka, bai ƙarasa rabin kalmar ba, bai ce ku kashe shi gaba ɗaya, da rabin kalma ya ce ku ka, ya ci yawmal ƙiyama, zai zo ranar tashin alƙiyama, maktubun baina ainihi ayisun min rahmatillah, an rubuta a gaba ga idanuwansa, wannan mutumin ɗebabbe ne daga samun rahamar Allah mai girma da ɗaukar. A wata ruwayar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wani ya kashe wani, wannan mutumin idan alkiyama ta tsayu zai taso ya cakumo wuyan wanda ya kashe shi, ga jini na fetsowa a jijiyoyin shi, yana jan shi har sai sun zo gaban Allah. Ya ce, ya Rabbi salhara limaza qatalani, ya Allah ka tambayi wannan dan me ya kashe ni. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ.
Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, bai dace mumini ya kashe mumini dan uwan shi ba sai dai bisa kuskure. Yau an wayi gari an haɗa rikici, an haɗa faɗa na ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani. Dubi abin da aka yi ma mai martaba Sarkin Gobir na Isa, bawan Allah nan kafin a kashe shi yana maimaita wasu kalmomi, yana don girman Allah ku zo ku ceci rayuwata, ku dubi irin hidimar da na yi ma gwamnatin jihar Sokoto da gwamnatin tarayyar Najeriya, tun ina matashi nike aikin gwamnati har na kawo wannan matsayi, ku ceci rayuwata a wannan yanayi da nake ciki. A ƙarshe haka aka kashe wannan bawan Allah. An haɗa rikici na ƙabilanci tsakanin Filani da Hausawa, har an samu wata shaiɗaniya, wata bamagujiya kafira tana shiga gidan rediyo da talabishin da kafafen yada labarai, kaji tana kama sunan Shehu Usman Dan Fodiyo tana zagi shi, tana aibanta shi a Najeriya.
Wannan kashe-kashe da zubar da jinin nan da ake yi, ya za a yi musiba ba ta same mu a ƙasar nan ba? Yanzu dubi satin da ya gabata, an zo an zauna a jihar Katsina. Alhamdulillah, ni na san ƙoƙarin da gwamnan Katsina yake yi wajen ƙoƙarin kawo ƙarshen bandit. Ya sai mashina, ya sai makamai, ya yi duk abin da ya dace ya yi gwargwadon ikon shi. Amma a ƙarshe kullum abin da yake faruwa faruwa yake yi. Ya dai yadda a zo a zauna da mutanen nan, a zo a yi sulhu. Dubi yadda ɗan ta'adda ya zauna gaban gwamnati, gaban malamai, gaban manya, yana emphasizing, yana jin kanshi. Ga bindigogi, ga harsasai, ga abubuwa, ga ƴan kwanci, yana emphasizing in an kashe masu wane su ma za su yi kaza, yana maganganu na isa. To amma mu ma akwai namu laifin. Wallahi billahi, mu ma mun bar Allah. In ba dan haka ba, wallahi wannan ba za ta faru a kanmu ba. Wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Sadaqallahu alazim. Je ka zauna. Allah mai girma da ɗaukaka yana gaya mana wa daraballahu masalan, ga wani misali da Allah ya buga akan wata alƙarya. Wannan alƙarya kanat aminatan, da amintacciyar ƙasa ce, mutma'innatan, natsatsiyar ƙasa, yatiha rizquha ragadan min kulli makanin, arzikinta yana zuwa mata ta kowane ɓangare. A da Najeriya ba ta san arzikin man fetur ba. Daga koko sai kwara, sai gyada, sai fata, sai auduga. Wa'innan a wancan lokacin, sai riɗi, sai kuza, sai farar ƙasa, su ne abubuwan da Najeriya take alfahari da shi. Kuma a lokacin ana zaune lafiya a ƙasar. Ƙarfe 10 kana iya ɗaukar motar ka kama hanya zuwa Sakkwato, sai dai in ka ji alamar kana jin bacci, kai da abokan tafiyar ka kuyi fakin a gefe ku yi baccin ku, babu abin da ya dame ku game da ɓarawo ko ɗan fashi ko bandi ko wani abu mai kama da wannan.